To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Najeriya, yayin da ake ci gaba da zanga-zanga nuna ƙin jinin rundunar SARS, a jihar Edo an kafa doka hana hita samsam bayan wasu matasa ɗauke da makamai sun kuɓutar da ɗaruruwan fursunoni. Wani binciken sirrin da sashen Larabcin BBC ya gudanar ya gano shaidun da ke nuna cewa a wasu makarantar allo a Sudan ana ɗaure ƙananan yara maza da sarƙa da kuma dukansu, wasunsu ma 'yan shekara 5. An kafa doka hana hita ba dare ba rana a jihar Edo da ke kudancin Najeriya bayan wata tarzoma da ta faru a daidai lokacin da ɗimbin matasa a faɗin ƙasar ke zanga-zanga kan cin zalin da ake zargin 'yan sanda da aikatawa. Wasu mutane ɗauke da makamai ne dai suka fasa wani gidan yari a Benin, babban birnin jihar, suka kuɓutar da fursunoni kimanin 200. Kana wasu gungun matasan suka farwa ofishin 'yan sanda inda suka ƙona ɗaya sannan suka kwashe makamai. Ga rahoton Isa Khalid daga Abuja.
Rahotanni daga birnin na Benin, babban birnin jihar Edo dai na cewa mutane ne ɗauke da makamai suka afkawa gidan yarin, suka ci ƙarfin gandurobobi da sauran jami'ai da ke wajen, sannan suka fasa gidan yarin, fursunoni fiye da 200 suka fita suka tsere. Kawo yanzu dai babu tabbacin ko masu wannan zanga-zanga ta 'yan SARS ne suka aikata wannan abu ko kuma wasu ne suka fake da wannan al'amari ko ma wani al'amari ne na daban wadda bai da nasaba da ita wannan zanga-zanga. A ɓangare guda kuma rundunar 'yan sanda ta ce wasu daga cikin waɗanda suke wannan zanga-zanga, waɗanda suke fakewa da sunan 'yan SARS, sun fasa ko kuwa sun kai hare-hare a kan caji ofis a birnin na Benin, inda suka kona ɗaya daga cikin caji ofis ɗin, sannan kuma suka kwashi makamai da albarusai. Rundunar dai ta bayyana cewa wannan abin takaici ne a daidai lokacin da take ta ƙoƙarin ganin an tabbatar da doka da oda. Gwamnatin jihar ta Edo dai ta kafa dokar hana fita ba dare ba rana a faɗin jihar domin maido da doka da oda sakamakon waɗannan lamura na tarzoma da aka fuskanta. Wannan al'amari dai na faruwa ne yayin da ake ci gaba da wannan zanga-zanga ta EndSARS. A nan Abuja an samu wannan matsala inda masu zanga-zanga suka datse hanyoyi, wato manyan hanyoyin shigowa cikin birnin, yayin da jami'an tsaro kuma suka tarwatsa su daga bisani. Haka zalika a wasu birane an fuskanci wannan matsala. Kuma a karon farko an yi gagarumar zanga-zanga a birnin Kano, birni mafi girma a arewacin Najeriya, bayan da aka samu labarin cewa 'yan sanda sun kashe wani matashi jiya da dare, kuma wannan ya fusata mutane, galibinsu matasa, suka fito suka yi zanga-zanga.
Dalilin da ya sa muka fito wannan zanga-zangar saboda ba mu da zaman lafiya a arewacin Najeriya kwata-kwata. Ana kashe mutane ba tare da dalilinsu ba. Har yanzu ana Boko Haram, ana kidnapping mutane, ana babu irin ta'addancin da ba a yi. Wannan shine dalilin da ya sa muka fito mu nuna wa gwamnati ɓacin ranmu da kuma buƙatar mu na a ba mu zaman lafiya kawai muke so.
Wannan taron, purpose ɗinmu na taron nan shine youth ɗinmu suna kuka akan abin da sa suke musu. Cewa ko da yaushe ana cin zarafinsu, ana nuna musu bambanci. Da saboda abu ne da ya kamata a ce a gwamnati bai kamata a nuna ɗan ƙasa wani bambanci ba.
Wasu 'yan Najeriya kenan. To za ku iya samun wasu bayanan akan zanga-zanga a Najeriya da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wadda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma bari mu ga wasu labaran duniyar. Hukumomin Sudan sun ce a shirye suke su ba kotun duniya mai shari'ar mugaye laifuffuka haɗin kai dangane da zarge-zargen da ake wa tsohon shugaban ƙasar Umar al-Bashir tare da wasu tsahin jami'ai. Yanzu haka wata tawagar kotun ta ICC na ziyara a Sudan ɗin, inda take bincike kan rikicin Darfur na farkon shekarun 2000. Jirgin fasinja na farko da ya tashi daga daular ƙasashen Larabawa zuwa Isra'ila ya sauka. Matuƙin jirgin saman na Etihad ya gaya wa mutanen da suka taru don yin marhabin cewa hakan ta yiwu ne saboda matakan da waɗanda ya kira shugabanni masu dattaku na ƙasashen biyu suka ɗauka.
A baya-bayan ne Isra'ila da daular ƙasashen Larabawan suka daidaita dangantakarsu. A wani binciken da sashen Larabci na BBC ya gudanar ya bankaɗo yadda ake cin zarafin ƙananan yara a makarantar allo a Sudan. Akai-akai malamai na ɗaure yaran maza, wasu ma 'yan shekara 5, da sarƙa da kuma sa su a mari suna ta dukansu. Ma'aikatan BBC sun kwashe watanni 18 suna naɗa bidiyo a cikin makarantar allo 23 a faɗin Sudan ɗin. Sun shaida yadda ake ɗaura yaran da sarƙa da kuma mari da kuma dukan kawo wuƙar da ake musu. Ga Muhammad Annur Muhammad da fasarar rahoton, to amma wasu hotunan suna da tada hankali.
Abin da ya faru da Muhammad Nadir ɗan shekara 14 kenan a lokacin da ya ƙoƙarin tserewa daga wata makaranta allo. An yi masa duka sannan aka sa kwalta a cikin raunukan nasa.
An yi masa mugun duka har ƙashin bayansa za ka iya gani. Ba zan taɓa yafe abin da ya faru da ɗana ba. Ina son duk duniya ta san haka.
Akwai makarantun allo 30,000 a Sudan, haka ma kuma akwai su a Najeriya da Kenya. Ana yaba makarantun allon kamar wannan a nan don ƙoƙarinsu wajen samar da ilimi kyauta da kuma jagoranci. To amma ana ta samun ƙaruwar rahotannin cin zarafin yara. Ɗan jaridar Sudan Fatih Al-Rahman Alhamdani ya shafe wata 18 yana yi wa sashen Larabci na BBC bincike a asirce kan rahotannin ɗimbin cin zarafi. Mun ga yara cikin mari kamar dabbobi.
A wasu lokuta suna saka mana mari mu shida ko bakwai a tare su ce mu yi gudu, idan muka faɗi sai su zuba mana bulala, mu ko mu sake tashi.
Za su iya zama cikin mari har tsawon makonni.
Tun farko na shaida masa cewa idan ka ci gaba da ƙoƙarin tserewa zan nuna maka abin da zan iya yi.
A makarantu da yawa mun ga yadda aka yi wa yara mummunan hukunci saboda rashin ji ko kuma yin kuskuren karatun Alkur'ani.
Idan baka doke su ba, ba za su yi hadda ba.
Mun ɗauki hotuna a cikin makarantar da aka yi wa Muhammad Nadir ɗan karen duka. Ita ce mafi muni da muka gani. Ta fi duk wata makaranta da muka ziyarta yawan yaran da ke cikin mari, har ma gidan yari gare ta. Wasu ɗalibai sun gaya mana cewa manyan ɗalibai na yin fyaɗe da sauran abubuwa na fasikanci. Mun gabatar da shaidarmu ga malamin da ke kula da wannan makarantar allo.
Galibin makarantun allo na amfani da mari, ba ni kaɗai ke yi ba.
A lokacin da muka yi tambaya game da zargin fyaɗe, yanayin ya sauya.
Ka ji tsoron Allah, kar ka yaƙi Alƙur'ani.
Ba yaƙi nake yi da Alƙur'ani ba.
Kana yaƙi da Alƙur'ani ne.
Sheikh Hussein ya rasu watanni da yawa bayan wannan hira. Sabon shugaban makarantar allon ya ce ba za a lamunci duka da sanya mari ba. Sabuwar gwamnatin Sudan ta ce za ta bullo da sauye-sauye na magance cin zarafi a makarantun Islama.
Babu duka ko azabtarwa ko keta haƙƙin bil'adama ko kuma na yara ko alama.
Iyayen Muhammad Nadir na neman a tuhumi waɗanda ake zargi da dukansa. A halin yanzu ɗansu dai na murmurewa sannan a hankali.
Gidan yari ne. Na yi ta faɗa wa mahaifina cewa makarantar allon wuri ne maras kyau, to amma bai yarda da ni ba.
Launukan da ke jikin Muhammad za su warke, to amma iyayen nasa sun damu ganin cewa halin kaɗuwar da ya shiga ka iya ɗaukar dogon lokaci.
To a ɓangaren wasanni kuma, Wolverhampton Wanderers na karawa yanzu haka da Leeds a gasar Premier League, kawo yanzu babu wanda ya ci ƙwallo. Tun farko a yau kuma an tashi babu wanda ya ci ƙwallon tsakanin West Brom da Burnley. Shine wasan farko da aka tashi ba a zira ƙwallo a raga ba tun soma wannan kakar wasannin ta Premier League. To a ƙwallon ƙafa dai za a yi wa mai tsaron bayan Liverpool Virgil van Dijk tiyata a gwiwa. Van Dijk mai shekara 29 ɗan ƙasar Holland ya ji ciwo ne a karawar da suka yi da Everton inda kowa ke da ci biyu. Ba a san tsawon lokacin da Van Dijk ɗin zai ƙwace yana jinyar ba. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke sai an ku daga nan BBC London.